Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashin Hausa na Radio France International ke magana kan mitoci 16.
Nura Ado Suleiman.
Masu sauraro, barkanmu da wannan yammaci, ga kanin labaran duniyar. Gwamnatin Najeriya ta sanar da zabtare kashi 50 na farashin kuɗaɗen sufurin motoci da jirgin ƙasa tsakanin jihohi don sauƙaƙa wa 'yan ƙasar harkoki yayin bukukuwan ƙarshen shekara. A ƙasar Mali kuwa, mayaƙan 'yan aware na Azbinawa sun yi wa yankin arewacin ƙasar ƙawanya tare da datse shi daga sauran yankunan ƙasar. Sojojin Isra'ila sun sake baiwa ƙarin dubban Falasɗinawa umarnin barin wasu sassan zirin Gaza a daidai lokacin da wakilan gwamnatin Isra'ilar da na Hamas da kuma masu shiga tsakani ke tattaunawar neman ƙulla sabuwar yarjejeniyar tsagaita wuta. A Najeriya, bayanai na nuni da cewa tun a jiya Laraba ne matafiya a wasu yankuna na ƙasar suka fara shiga jiragen ƙasa kyauta saboda zuwa bukukuwan Kirsimeti da na sabuwar shekara, kamar da yadda Shugaba Bola Ahmad Tinubu ya yi alkawari, yayin da waɗanda ke shirin shiga motoci ke jiran fara amfani da wannan tsari. To sai dai wakilinmu Aminu Sani Sado ya ce sai zuwa gobe Juma'a ne matafiya za su fara morewa wannan tsari a jihar Kaduna.
Jihar Kaduna ita ce cibiyar arewacin Najeriya, to koya wannan umarni ya shafi harkokin sufuri a jihar? To yanzu haka dai ina tashar filin jirgin kasa ta ke nan Rigasa, kuma ga wani malami kusa da ni wanda shi ma bisa alamu da gani fasinja ne. To malam, za mu so mu san cikakken suna.
Siraja Aminu.
Me za ka ci a matsayinka na fasinja?
Ta wata mahanga wannan tsari ne mai kyau. Ta wata mahanga idan kuma ka kalla matsalar 'yan Najeriya ba magana tiket ɗin jirgin ƙasa kyauta ba ne.
An rage maka kuɗin da za ka kashe na hawa jirgin.
Eh, da abin da aka ce a rage maka za ka ji daɗi mana, kowane irin al'amari ne, amma ta wani ɓangare kuma an ƙara wahala. Tunda za a samu cunkoso na jama'a wanda bai da wani uzurin da zai je ya ce zai yi, sannan kuma wurin asesin kai booking ɗin tiket ɗin ma yanzu ita cyber ɗin ko a ce portal ɗin an tara an yi mata yawa, ta yi nauyi.
Wasu daga cikin mahukunta wannan tasha da na zanta da su sun tabbatar mani da cewa za a fara wannan tsari idan Allah ya kai mu gobe Juma'a. Manyan motoci da aka fi sani da Lanziras ko Marcopolo a ƙasar Hausa suna cikin wannan tsari.
Sunana Malam Awal Kilawo. Gaskiya ni ban ma san da wannan labarin ba.
Gashi kuna ta loda mutane da kaya. Nawa kenan kuka karɓa?
To ya danganta tiket ɗinmu dai, kowa san farashin tiket ɗinmu naira 24,500 ne.
Zuwa ina kenan?
Zuwa Lagos. Na loda mota uku kenan, amma ban ga mutum ɗaya da ya zo ya complain akan wani maganan an ce za a rage wani kaso daga cikin abin da ake ɗauka ba.
Aminu Sani Sado, Kaduna, RFI Hausa.
To kotun kolin Najeriya ta jinkirta yanke hukunci kan shari'ar kujerar gwamnan Kano, inda gwamnan mai ci Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP ke kalubalantar hukuncin kotun ɗaukar ƙara da ta baiwa Nasiru Yusuf Gawuna na APC nasara bayan tabbatar da hukuncin da kotun sauraron kararrakin zaɓen jihar ta Kano ta fara yankewa. Alkalai biyar ne dai a ƙarƙashin jagorancin mai shari'a John Okoro suka saurari hujjojin da lauyoyin ɓangarorin biyu suka gabatar kafin ɗaukar matakin jinkirta gabatar da hukuncin nasu dangane da shari'ar. To rundunar sojin Najeriya ta yi wa janar-janar ɗinta guda 113 ritaya a yau Talata, kuma bayanai sun ce manyan jami'an sojin da suka yi ritaya sun hada da babban janar guda da laftanar janar ɗaya, sai Manjo Janar 67 da kuma birgediya janar 44. Har yanzu dai muna Najeriya, inda gwamnatin ƙasar ta ce tsakanin watan Agusta zuwa Disambar wannan shekara ta gano haramtattun matatun mai guda 626. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ƙasar ke ƙoƙarin yaƙi da matsalar satar wato ɗanyen mai don ganin ta cike kasan da ƙungiyar OPEC ta bata da ta riƙa fitarwa. Dr. Isa Abdullahi malami ne a jami'ar tarayya da ke Kashere kuma masanin tattalin arziki a Najeriya.
Wannan abu ne wanda ya zamanto hanyoyi na tsotse dukiyar ƙasa da zaizaye dukiyar ƙasa, kuma a mafi akasarin yawa da yin wayannan bututai da za a faffasa a yi wayannan matatu da su, da sanin mutanen Najeriya, da sanin waɗanda suke aikin bututun, da sanin waɗanda suke tura man, da sanin yawanci waɗanda za a ce su su je su yi gadin abin da hankali ma ba zai ɗauka ana ta yi kawai wai ba san ana yi ba. Saboda haka wannan al'amari ne na asha kuma.
Ya kamata kuma tunda an ce bututai ne da kuma matatu na bogi ko kuma a ce haramtattun matatun man fetur, to har mutanen Najeriya abinda matakin su na basu kware ba a kimiyya da fasaha, har suna da wani wato wata kwarewa da za su iya yin amfani da ita su tace man fetur, wato refinery, to ya kamata a yi amfani da wannan kwarewar. So da yawa rashin amfani da basirar da yake jikin mutane ta hanya mai kyau yake kawo su yi aiki da wannan basirar su kuma ta mummunar hanya.
Dr. Isa Abdullahi, masanin tattalin arziki a Najeriya. To daga Najeriya sai kuma Kamaru, inda rikici ya barke tsakanin fusatattun masu zanga-zanga da jami'an tsaro a garin Tokombere da ke yankin Mayo Sawa a wato a arewa mai nisa, yayin da al'ummar yankin ke neman magajin garin da ya sauka daga mukaminsa. Shamsiya Haruna na ɗauke da ƙarin bayani.
Rikicin dai ya biyo bayan rashin jituwa da aka samu tsakanin mutanen ƙauyen da magajin garin, inda tun daga wannan lokaci aka tura 'yan jandarma da jami'an 'yan sanda domin daƙile aukuwar rikici. A cewar majiyoyi daban-daban daga garin Tokombere, wannan lamari ya samo asali ne sakamakon ƙorafe-ƙorafen da mazauna garin suka yi kan mai unguwar, bisa zargin yana ƙwace filaye ba bisa ƙa'ida ba da karkatar da ayyukan raya ƙasa ko kuma baiwa 'yan kasuwa fifiko wajen aiwatar da kwangilolin gwamnati. Hakan ya haifar da zanga-zanga daga mazauna garin, inda jandarmomi suka yi ƙoƙarin daƙile ta wajen amfani da hayaƙi mai sa hawaye tare da buɗe wuta kan mutane, lamarin da ake fargabar yayi sanadin mutuwar mutum shida, inda da dama suka jikkata. Shugaban ƙaramar hukumar Jean Mejo ya shaida manema labarai cewa masu zanga-zangar na neman magajin garin ya yi murabis. A halin da ake ciki, garin na Tukumbere na zaune ne a ƙarƙashin kulawar 'yan sanda.
To gwamnatin Kamarun ta ƙaddamar da wani shiri da ta yi wa taken PPRD a taƙaice, wanda a ƙarƙashinsa za ta sake gina yankunan da suka sha fama da tashe-tashen hankula na mayaƙan 'yan aware tun daga shekarar 2016. Yankunan da shirin ya shafa sun hada da arewa maso yammaci da kuma kudu maso yammacin ƙasar ta Kamaru. Kuma bayanai sun ce kashin farko na shirin sake gina yankunan zai laƙume kuɗaɗen da yawansu ya kai sefa biliyan 24 da kuma ƙarin miliyoyin euro. Kuɗaɗen da gwamnatin ƙasar ta Kamaru ta samo rancensu daga bankuna, ciki har da Bankin Musulunci na Duniya. Shugaba Patrice Talon na Benin ya bayyana cewa lokaci ya yi da ya kamata alaƙa ta dawo tsakanin ƙasar da makwabtanta da ke ƙarƙashin mulkin soji, bayan juyin mulkin da ya haddasa musu takunkumai tsaurara daga manyan ƙasashe da ƙungiyoyi. Azima Bashir Aminu na ɗauke da ƙarin bayani.
RFI.
A jawabinsa na shekara-shekara ga 'yan ƙasa gaban Majalisar Tarayya, Shugaba Patrice Talon ya ce akwai lokacin da ya kamata a yi alawadai, akwai kuma lokacin da za a miƙa buƙatu, haka zalika akwai lokacin taka tsantsan a cikin nazari. Talon, wanda kalaman nasa kai tsaye ke nufin halin da ake ciki a alaƙar ƙasar da makwabciyarta Nijar tun bayan hamɓarar da gwamnatin Bazoum Muhammad a watan Yulin da ya gabata, ya shaida wa zaman majalisar Benin cewa akwai buƙatar sojojin da suka yi mulki a Nijar su yi abin da ya dace wajen bayyana haƙiƙanin manufarsu da kuma abin da suke buƙata daga ƙasashen duniya. A cewar shugaban na Jamhuriyar Benin, dabara ta rage ga gwamnatin sojin Nijar, wanda ya zama wajibi su tsarkake niyya wajen tafiyar da ƙasar mai fama da takunkuman ƙasashe. Takunkuman da ƙungiyar ECOWAS ko CEDEAO ta kakaba kan Nijar tun bayan juyin mulkin na watan Yuli, wanda ya kai ga kulle iyakoki, ciki har da wadda ta haɗa ƙasar da Benin, kai tsaye ya gurgunta harkokin kasuwanci da tattalin arzikin ƙasar.
To ana sauraron waɗannan labarun duniyar daga sashen Hausa na Radio France International, RFI. Gwamnatin sojin Mali ta gayyaci jakadan Algeria da ke ƙasar domin amsa tambayoyi kan tuhumar da take masa da laifin yi mata katsalandan da kuma ɗaukar wasu matakai da ka iya zama barazana gare ta ba tare da sanar da mahukunta ba. Ma'aikatar harkokin wajen Mali ta kara da cewa daga cikin matakan da ake tuhumar jakadan na Algeria da aiwatarwa har da gudanar da taruka da mayaƙan 'yan aware na Azbinawa ba tare da sani ko kuma gayyatar ko da wakili guda na gwamnatin sojin ƙasar ba. Bayanai dai na nuna cewar akwai wasu daga cikin jagororin mayaƙan 'yan awaren Azbinawan Mali da a yanzu haka suke zaune a ƙasar Algeria. To 'yan awaren na Azbinawa a ƙasar ta Mali sun sanar da yi wa arewacin ƙasar ƙawanya ta hanyar toshe manyan hanyoyin da suka haɗe shi da sauran sassan yankin, inda sojojin ƙasar suka gamu da suka samu gagarumar nasara a cikin makonnin da suka gabata. Michael Kuduson na ɗauke da ƙarin bayani.
Kawancen ƙungiyoyin 'yan tawayen ta ce ta yanke shawarar kafa shingaye a hanyoyin zuwa kan iyakokin ƙasar da ƙasashen Burtaniya, Algeria da Jamhuriyar Nijar. A cikin makonnin da suka gabata, ƙungiyar wadda akasarin 'ya'yanta 'yan kabilar Abzinawa ne ta ɗanɗana kudarta a hannun dakarun Mali a tsakiyar watan Nuwamba a lokacin da suka karɓe iko da garin Kidal na arewa maso gabashin ƙasar.
A watan Agusta ne ya faɗa tsakanin dakarun gwamnati da 'yan awaren Abzinawa ya ɓarke bayan shekaru 8 rabonsu da raba rana, sakamakon yadda dukkaninsu ke ƙoƙarin cike gurbin da janyewar dakarun kiyaye zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya ta samar. Rundunar kiyaye zaman lafiya da ake kira MINUSMA ta janye bisa buƙatar gwamnatin mulkin sojin Mali wadda ta karɓe mulki a shekarar 2020. A cewar wasu ganau mazauna yankin arewacin ƙasar, dakarun Mali sun samu taimakon sojin hayar Wagner na Rasha, amma gwamnatin ƙasar ta musanta kasancewar wasu sojojin haya a ƙasar.
To yanzu kuma sai ƙasar Gini, inda shugaban mulkin sojin ƙasar Kanal Mamadi Doumbouya ya ayyana zaman makoki na tsawon kwanaki 3 kan ibtila'in gobarar da ta kashe mutane 18 tare da jikkata wasu gwammai tare da kuma barnata dukiyoyi, inda ya jajanta wa iyalan waɗanda lamarin ya shafa, kamar yadda za a ji cikin jawabinsa.
A yau mun shiga damuwa matuƙa dangane da wannan iftila'i da ya auku a daren 10 Disamba a babban ma'ajiyar kamfanin mai na ƙasar Gini. Mummunar gobarar ta haifar da asarar rayuka da jikkata da lalata matsugunai da kuma barna mai yawa na asarar dukiyoyi. Ya ku 'yan ƙasar Gini, ina miƙa saƙon ta'aziyyata da fatan samun sauƙi cikin gaggawa ga waɗanda suka jikkata da tuni gwamnati ta ɗauki nauyin jinyarsu. Ina miƙa godiya ta musamman ga ƙasashe aminai, musamman makwabciyarmu Gini, da suka nuna haɗin kai da jin ƙai a waɗannan lokuta da muke ciki. Don haka nake ayyana zaman makoki na kwanaki 3 domin girmamawa ga waɗanda abin ya shafa daga wannan Alhamis 21 ga watan Disambar shekarar 2023.
Fassarar kalaman shugaban mulkin sojin ƙasar Gini Kanal Mamadi Doumbouya. To hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya WFP ta dakatar da aikin rarraba tallafin kayayyakin abincin a wasu yankunan jihar Aljazira da ke Sudan, yayin da a gefe guda kazaman faɗan da ake gwabzawa tsakanin dakarun gwamnati da na 'yan tawayen RSF ya bazu zuwa kudanci da kuma gabashin Khartoum, babban birnin ƙasar. To gwamnatin Angola ta yanke shawarar janye ƙasar daga cikin ƙungiyar ƙasashe masu arzikin man fetur ta OPEC. Cikin sanarwar da ta fitar a yau Alhamis ta hannun ministanta na mai, Angola ta ce ta ɗauki matakin ne bayan kammala nazarin da ya tabbatar mata da cewar ba ta amfana da zamanta mamba a cikin ƙungiyar ta OPEC ba. Saurari waɗannan labaran duniyar daga sashen Hausa na RFI. Yanzu kuma sai labarin wasanni tare da Shamsiya Haruna. Ko a baki ko kuma kina cikin dambe?
Ban san dai dariyar da kake yi
A'a, kin san ai wani lokacin
To babu labarin dambe anan, na ji bakin ka daina.
Na san dai na san na'ura bata san wasanni ba. To amma na ga ta so ta yi wasan kura da injiniyan namu.
Da injiniya, ai na ga yana ta kai
To sannu da ƙoƙari, Shamsiya.
To Nura, kotun Turai ta ce hukumar kula da ƙwallon ƙafa ta UEFA da hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya wato FIFA sun saɓawa dokar EU ta hanyar hana kafa gasar Super League bayan wani gagarumin hukunci da zai iya sauya yadda ake tafiyar da ƙwallon ƙafa a nahiyar da kotun ta zauna a kai.
To ita kotun tana goyon bayan a ƙirƙiri Super League din ne ko ba ta
To da alama dai, bisa dai abin da nake gani, da alama ita wannan kotu tana goyon bayan ƙungiyoyin da suke so a kafa ta wannan gasa ta Super League.
Haka.
Ka san ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na nahiyar Turai da suka yi barazanar kafa gasar ta Super League, wannan batu ya janyo cece kuce daga magoya baya.
Dama a cikin guda 12 uku ne suka rage suka dage, akwai Real Madrid Akwai Barcelona.
da Barcelona. Yawa, su ne manya.
Yawa.
To ka san a wancan lokacin Ai dole.
UEFA kike dariya?
A wancan lokacin UEFA ta yi barazanar ƙaƙaba musu takunkumi idan suka ci gaba da aiwatar da shirin. Kuma wannan ya sa ƙungiyoyi irin su Chelsea, Manchester City, kusan za a ce yawancin dukkanin ƙungiyoyin Ingila da suka yi yunƙurin shiga ita wannan gasa suka yi gaggawar ficewa bayan sa'o'i 48 da Wato sanar da wannan shiri. Kuma wannan ya zo ne saboda magoya baya sun fusata, sannan gwamnatoci su ma sun tsoma baki a ciki.
Suna ga za a yi wa gasar cin kofin zakarin nahiyar Turai kishiya dakushe shi.
Abinda ba ma kishiya ba, ita UEFA ka san ta shirya gasannin Turai kusan shekaru 70 da suka wuce, kuma tana ganin kawo wannan gasa ta Super League zai kasance mata babbar barazana, la'akari da cewar gasa irin su Champions League da Europa League kana ganin yadda suka samu karɓuwa, an ɗau shekaru kila kafin
Kuma zaɓaɓɓu daga cikin waccan gasar zakaran Turai su za a zaɓe kuma su koma su kafa wata ƙungiya.
Kuma ita UEFA tana ganin cewar duk da cewar Champions League, wato gasar zakarun Turai, ta samu karɓuwa, ana bin dokoki ne kafin ƙungiya ta je ga wannan matakin, wato sai waɗanda suka cancanta. Wannan kuma an riga an ware ga waɗanda suka cancanta.
kawai gaba ɗaya Kawai duk shekara za su zo a sake gwabzawa.
Duk shekara za su zo. Kaga kuma ai abu ne wanda yake ganin take ganin barazana ce.
To bari mu dakatar da ke, Shamsiya.
Na gode sosai.
To yanzu kuma sai sharhin jaridu tare da Zainab Ibrahim.
To madalla, barka da ƙoƙari. Sharhin jaridun na yau zai soma da jaridar Los Angeles Times da ake wallafawa a Amurka. Ta rawaito hukumar hasashen yanayi ta ce da yiwuwa a samu mamakon ruwan sama da zai haifar da ambaliya da za ta malale hanyoyi ta kuma cika koguna a kudancin birnin California sakamakon guguwar da yanzu haka ke tafiya sannu a hankali daga birnin San Francisco mai nisan mile 300 zuwa kudancin California. Jaridar ta ce tun a sanyin safiyar jiya Laraba ne hukumar ta aikewa mazauna biranen Santa Barbara da al'ummar Los Angeles gargaɗin kiyayewa saboda irin ta'adin da ambaliyar daga karfar guguwar ke haifarwa. To daga nan sai Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da jaridar Khaleej Times. Ta yi sharhi game da irin jajircewar da ma'aikatan kiwon lafiyar ƙasar, musamman nas-nas, ke yi wajen ba jarirai 'yan bakwanni da aka haifa da lalura kulawa ta musamman. Jaridar Khaleej Times ta bayyana yadda likitoci da nas-nas da ma sauran jami'an kiwon lafiya ke aiki tuƙuru wajen tabbatar da lafiyar jariran da kan shafa tsawon watanni 2 zuwa 8 suna samun kulawa ta musamman a asibitoci. Kuma ko bayan sallamar su, lokaci zuwa lokaci akan bibiyi iyayensu domin jin lafiyar jikinsu. To sai ƙasar Sudan ta Kudu da jaridar Sudan Tribune ta rawaito hukumar tallafawa ƙananan yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce nan da watanni 3 za a haifi jarirai kusan 30,000 ba tare da samun kulawar ma'aikatan kiwon lafiya ba, lamarin da ta ce zai iya haifa musu wata cuta ta har abada. Jaridar ta ce Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce duka-duka adadin jariran da za a haifa a sassan ƙasar cikin watanni ukun nan 45,000 ne, to sai dai kaso 35 cikinsu ne kawai za su samu kulawar da ta dace. To daga nan sai ƙasar Somaliya da jaridar Hiran Online ta rawaito labarin rasuwar ministar mata da kare haƙƙoƙinsu, wato Khadija Muhammad Diriye, wadda ta mutu jiya Laraba a birnin Djibouti bayan ɗan gajeruwar jinya. Jaridar Hiran Online ta kuma ce sanarwar da mataimakin ministan yaɗa labaran ƙasar ya fitar na cewa an kwantar da Khadija a babban asibitin birnin Djibouti bayan ta yi doguwar suma, sannan aka yi mata tiyata, to sai dai daga bisani ta ce gagarin kunan. To da tarayyar Najeriya za mu karkare da jaridar Punch. Ta ruwaito cewa a ranar Talata da ta gabata ne 'ya'yan ƙungiyar Boko Haram suka kai wani mummuna hari garin Chibok a jihar Borno, inda suka kashe mutane biyu tare da wawushe kayayyakin abinci. Jaridar ta kuma ruwaito shaidun gani da ido sun ce mayaƙan da suka dira garin da misalin ƙarfe 7 na yamma sun yi ta harbi babu kakkautawa, dalilin da ya tilasta mutane tserewa domin tsira da rayukansu. A ƙarshe dai rundunar 'yan sandan jihar ta tabbatar da faruwar lamarin, inda ta ce ba tare da ɓata lokaci ba aka kai musu ɗaukin gaggawa. Abin da ya sawwaka kenan, godiya nake.
To an gaishe ki, Abu. Za mu sake komawa Najeriya, inda bayanai daga jihar Zamfara ke cewa yanzu haka 'yan ta'adda na kan gina ramukan ƙasa don ɓoyewa hare-haren da sojojin ƙasar ke kai musu ta sama. Wata majiya kwakwara ta tabbatarwa RFI Hausa cewa 'yan ta'addan na ayyukan gina ramukan ƙarƙashin ƙasar ne a dazukan ƙananan hukumomin Anka da Bukuyum, kamar yadda za a ji cikin wannan rahoto na wakilin Faruk Muhammad Yabo.
Mazauna yankunan ƙauyukan wannan ƙananan hukumomi na Anka da Bukkuyum da suka nemi a sakaye sunansu sun tabbatarwa sashen Hausa na Radio France International cewa 'yan ta'addan na gina ramuka ne a mabambantan wurare, ciki har da yankunan Kanoma da Bagiga da Wuya ya zarce birnin Gwari ta jihar Kaduna.
Wannan abun da kake samun labari haka ne. Don gaskiya akwai ɗaya daga cikin mutanenmu ma waɗanda aka kama ba a daɗe da sako su ba. Kusa da inda suka yi kamfin ɗinsu a nan dabobinsu irin Wuya da Bagega. Duka irin waɗannan wuraren nan ne yanzu suka samu wannan sabon abun da suke yi, za su yi ginan rami sai su shige ciki saboda guje ma harin da sojoji ha kawo musu, suna illata su su kashe wasu daga cikinsu.
Wannan tsakanin dajin Kanoma ya tashi ya faɗa Bagega ya yi iyaka da Wuya.
A shekaran jiya ma jaridar Daily Trust da ake bugawa a arewacin tarayyar Najeriya ta ba da labarin yadda 'yan ta'adda suka yi garkuwa da mutane 150 a wurare daban-daban cikin wata ɗaya, da suka hada da mutum 18 a ƙauyen Mutunji, 32 a Kwanar Dutse, 30 a unguwar Kawo, 22 a Sabon Garin Mahuta, sai kuma wasu 20 a Gama Giwa, duka a ƙaramar hukumar mulkin Maru. Haka ma sun yi garkuwa da wasu mutane bakwai a ƙauyen Bulakke ta Maradin, a inda aka samu labarin wasu da yunwa ta kashe su a inda 'yan ta'addan ke ci gaba da garkuwa da su a daji. Usman Umar Bafulatani ne da 'yan ta'adda suka addaba a wani ƙauye da ke ƙaramar hukumar mulkin Gumi.
Su kawuna da taurin kai mai yawa ƙin hita ya yi, amma da yake shina da maganin bindiga suka jijji mai ciwo, suka walakanta shi, suka kore mai su dukiya gaba ɗaya. Yan uwana wadda ta hi mamana kakata da gudu aka jawo ta aka sa ta mashin aka gudu nan gwallon gaba ɗaya sun wace gwalle.
Na tuntuɓi jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda ta jihar Zamfara ASP Yazid Abubakar ta waya, ya ce ba su da wannan labari amma kuma za su bincika kuma zai neme ni daga baya. To sai dai a ta bakin mai taimakawa gwamnan jihar Zamfara kan harkokin watsa labarai Mustapha Jafaru Kaura.
Yanzu ana babbaka su da wuta da waɗannan abubuwa koyaushe nan da can har sun zo suna yin gina ƙarƙashin ƙasa suna ɓoyewa, ya kaga ana rinjaya su kenan.
Masu lura da al'amura irin su Sidi Umar, tsohon ɗan jarida a nan jihar Sokoto, na ganin kaiwa ga wannan mataki da 'yan ta'addan suka yi na da nasaba ne da yadda hukumomin tsaro ba su riƙa aikinsu da gaske ba.
Domin ni ban yadda cewa wai wasu tsirarun mutane su yi ƙarfin gwamnati, wallahi ko su suwaye, gwamnati ta yi ƙarfin kowa. Da gwamnati ta tashi na san cewa da tana iya maganin wani al'amarin kai tsaye. Amma ina saboda me? Saboda wasu manohi da ke a kowane mu san su ba, ba mu iya gane su. Abun gashi ya zo har ya kawo inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutane da yawa sun bar gidajensu, sun bar wuraren nomansu, sun dawo cikin birane zamne.
Ko a kwanan nan ma 'yan ta'addan sun yi garkuwa da hakimin ƙauyen Rakiyabu Magaji Sa'idu da kuma limamin ƙauyen Malam Abdullahi tare da neman miliyan 5 a matsayin kuɗin fansa. Faruk Muhammad Yabo, Sokoto, RFI Hausa.
Kuma za mu tsallaka zuwa nahiyar Turai, inda Majalisar Faransa ta amince da ƙudurin dokar da ke neman tsaurara dokoki kan bakin hauren da ke shiga ƙasar, ciki har da masu neman mafaka. Ƙudurin da bai samu tsallakewa majalisar ba har sai da aka yi haɗaka tsakanin jam'iyyar shugaba Emmanuel Macron ta masu tsatsauran ra'ayi da wato jam'iyyar shugaba Emmanuel Macron da kuma jam'iyyar masu tsatsauran ra'ayi ƙarƙashin jagorancin Marine Le Pen, tsohuwar 'yar takarar shugabancin ƙasar. Azima Bashir Aminu ta zanta da Abba Sadiq, masanin siyasar Faransa, kan wannan al'amari.
Dakta Abba Sadiq, barka da warhaka.
Barka mu da warhaka.
Dakta, za mu so ka yi mana bayani to me wannan doka take nufi ko kuma me dalilin da yasa ake sukar ita wannan doka ta bakin haure.
Eh, doka dai wannan ta kawo canji kamar yadda ƙasar Faransa take ma baki da suka zo martaba da zuwa, kuma kamar wanda za su zo ma ta kawo sauyi sosai a rayuwa wanda suke zamne, kuma a hana wanda suke niyya zuwa masu zo Faransa zuwa zai musu wahala.
Haka.
Kamar kaɗo mutane wanda suke zamne tuni a nan ƙasar Faransa, wannan doka za ta kawo manya-manyan canji ga rayuwarsu. Ka san mutum da yake zamne a ƙasar Faransa bako, in yana zamne kan ka'ida yana da wasu abubuwa da ake iya bashi. Kamar bako da ba da ƙari haka, gwamnati tana taimaka mishi don ya biya haya. Kuma bako da yake zamne a Faransa in yana cikin takardodin shi da komi, ana bashi albashi na yaran shi wanda yake riƙe, ana kawo mishi taimako. Wannan doka za ta kawo canji kan wannan abubuwa duka. Ina iya zana wasu abubuwa kamar yanzu ka san a ƙasashe na Turai da yawa, yaro ko uwayen shi bayan ƙasa ba ne, an haife shi ƙasa yana iya zama ɗan ƙasa. To wannan duka an tsaida shi.
To Macron bai yi nasara ba sai da ya yi haɗin gwiwa da ɓangaren masu tsatsauran ra'ayi ƙarƙashin jagorancin ita uwar gida Marine Le Pen. Ko me hakan Ke nufi?
Kaman wannan ya shi ne ya kawo rududiya, saboda kamar yadda kika sani, lokacin da aka zaɓi shi Macron kin, shi da ita Marine Le Pen suka yi takara. Mutane da yawa sun kawo mishi gudun baya don ya kare ya hana Marine Le Pen zuwa iko, saboda in ta zo da ita za ta sa wannan abubuwan. Abun mamaki, abun da aka yi tsammani ita za ta yi, sai ya zamanto Macron ya yi shi kuma da goyon bayanta. Shi ne ya sa mutane da yawa suka ruɗe, har ministan lahiya na ƙasar Faransa ya yi murabus, ya ce shi bai amince da wannan ba. Kuma banda shi ma, 'yan majalisa da yawa sun fito sun yi Allah wadan wannan gama gwiwa da aka yi tsakanin mutanen Macron kin da ita Marine Le Pen, saboda ita dama an santa ba mai son baki bane wanda za su zo bane su zama a ƙasar Faransa.
Kamar wanne tasiri ita wannan doka za ta yi ga siyasar shi shugaba Emmanuel Macron?
Eh, lalle kai shi yanzu da yake Macron da sauran shekaru da suka mushi saura, lalle wannan zai kawo mushi jan farin jini ga mutanen da suka kawo mushi goyon baya, kuma mutum da ba su yi tsammani shi zai yi irin wannan abu ba da ba a taɓa yi a ƙasar Faransa ba. Kuma idan an yi misali, shi Macron kin da kanshi ma kamar dokar ta dame shi, tunda ya ce zai aika ta kotu. Kotu ta duba ta ga dokar nan in lalle ya kamata a barta ko bai kamata a barta. Su mutanen da suke tare da shi ma sun fito sun ce akwai a cikin dokar abu da yawa da bai gamshe su ba. Amma da yake ba ya yi wani abu, yanzu sai a ga dokar yadda za a yi, ko su kotu ta ce bai kamata ba, ko kuma bayan an sa dokar daga baya su janye wasu abubuwa. Amma wannan kariya bayan bugo ne. Tuni tunda an zaɓi dokar, lalle abin zai kawo matsala ga farin jinin Macron wajen farar fula kuma da wajen masu siyasa ma da yawa. Da yake in kin lissafa 'yan majalisa 20 na Macron wanda suka suke cikin partin shi suka ƙi zaɓen dokar. Kuma wajen 17 suka ce su ba su ce suna so ba, ba su ce ba su so ba, abinda Turai suke ce ma absence.
Idan na fahimce ka, Dakta, za a iya samun sauyi kenan idan an ji gaban kotu dangane da ita wannan doka ta bakin haure.
Sosai sosai, ana yanzu su shi Macron da kanshi ma yana tsammani kotu za ta jefa wasu abubuwa wadda dokar ta kawo.
Muna godiya ƙwarai da samun damar tattaunawa da kai, Dr. Abba Sadiq.
Allah gwada mu.
Tattaunawa tsakanin Azima Bashir Aminu da Dr. Abba Sadiq, masanin siyasar ƙasar Faransa. To yanzu kuma za mu je ga maimaicin kanin labaran duniyar kafin mu kai ga sararawa. An ji cewa gwamnatin Najeriya ta sanar da zabtare kashi 50 na farashin kuɗaɗen sufurin motoci da jirgin ƙasa tsakanin jihohi don sauƙaƙa wa 'yan ƙasar harkoki yayin bukukuwan ƙarshen shekara. Sai kuma a ƙasar Mali, da mayaƙan 'yan aware na Azbinawa suka yi wa yankin arewacin ƙasar ƙawanya tare da datse shi daga sauran yankunan ƙasar. Idan Allah ya kai mu zagaye na gaba kuma, za a ji cewar sojin Isra'ila sun sake baiwa ƙarin dubban Falasɗinawa umarnin barin wasu sassan zirin Gaza a daidai lokacin da wakilan gwamnatin Isra'ila da na Hamas da kuma masu shiga tsakani ke tattaunawar neman ƙulla sabuwar yarjejeniyar tsagaita wuta. To yanzu kuma za mu je ga Tunde Usaini domin mu sarara da wannan faifai.
Makosar Hausawa, Adamu Hassan na gudu, kuma tashi mu tashe. Wewewa, walalewa, wewewa, wow, wow.
Walele, walele, ina masoya. Adamu Hassan na gudu na da, mata maza na gaishe da zamani na da.
Ina masoya, Adamu Hassan na gudu ya dawo. Maza maza ya gaishe ku.
Cikoma, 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 liba limbo, limbo, liba limbo, limbo. Baby juya, baby taka, dan Allah rausaya, zo maza girgiza. Cikoma mama, we, walale, walale wa, we. Hey, Mama Lutiya, zo ki yo rawa. Mama Lutiya, dan Allah zo ki yo rawa. Rawan makosa. Ga la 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 la. Wey, walalewa. Ina daraktoci gana ku.
Gaisuwa.
Yan kallo a gida gana ku.
Gaisuwa.
Yan kasuwa kuma gana ku.
Gaisuwa.
Mawaka kuma na yi kiran ku.
Gaisuwa.
Editoci kuma haka.
Gaisuwa.
Makaɗa kuma gana ku.
Gaisuwa.
Zamani.
Ina masoya, Adamu Hassan na gudu ya dawo. Maza maza ya gaishe ku.
Cikoma, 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 wey. Walalewa. Aiye mai ragas, na samu bagas. Jani jani maje jani
Kai tsaye zagaye na biyu na labarun duniyar muka shiga. Isra'ila ta ba da umarnin kwashe ƙarin jama'a daga yankin kudancin zirin Gaza a daidai lokacin da jami'an diflomasiyya suka matsa ƙaimi wajen ganin an dakatar da yaƙi da ƙungiyar Hamas, wanda ƙungiyar ta ce ya yi sanadin mutuwar mutane 20,000 yanzu haka. Abdurrahman Gambo Ahmad ya haɗa mana rahoto.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce a jiya Laraba ne Isra'ilar ta ba da umarnin kwashe jama'ar daga wasu yankuna masu faɗi da ke birnin Khan Yunis, inda sama da mutane 140,000 ke samun mafaka bayan sun rasa muhallansu. A lokacin da yaƙin ke farko-farko, Isra'ila ta shaidawa fararen hula da su fice daga yankin arewacin Falasɗinu da aka yi wa ƙawanya, tana mai kira a gare su da su nemi mafaka a yankunan da ke kudanci. Sai dai a yanzu wuraren da jama'a ke neman mafaka a cikinsu sun yi ƙaranci, yayin da ƙasashen duniya ke ci gaba da fusata sakamakon ƙaruwar alƙaluman mamata. Ofishin yaɗa labarai na gwamnatin Hamas da ke zirin Gaza ya bayyana cewa akalla mutane 20,000 ne aka kashe a yankin na Falasɗinu tun bayan barkewar yaƙin da Isra'ila. Hamas ta ce akwai ƙananan yara 8,000 da mata 6,200 da suka rasa rayukansu a wannan yaƙin wanda aka fara shi a ranar 7 ga watan Oktoba bayan wani hari da Hamas ta kaddamar a cikin Isra'ila wanda ya yi sanadiyar mutuwar mutane akalla 1,400.
To ofishin kare haƙƙin ɗan adam na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce an gabatar masa da rahoton koke kan yadda sojin Isra'ila suka yi wa Falasɗinawa kisan gilla ba tare da an gurfanar da su gaban kotu ba dangane da tuhumar da laifukan da suke musu. Rahoton koken ya bayyana cewar Falasɗinawa fararen hula akalla 11 ne ake tuhumar sojin Isra'ila sun kashe a unguwar Rimal da ke Gaza, ta'asar da ka iya zama laifin yaƙi muddin hujjoji suka tabbatar da an aikata ta. Wasu bayanai sun ce sojojin Isra'ila sun tilastawa wasu mata da ƙananan yara shiga cikin wani ɗaki ne inda ko dai suka buɗe musu wuta ko kuma suka jefa musu bam ɗin gurneti, lamarin da ya jikkata wasu da dama baya ga waɗanda suka rasa rayukansu. To rahotanni daga zirin na Gaza na cewa fada ya sake rincaɓewa a wasu sassan yankin tsakanin dakarun Isra'ila na ƙasa da mayaƙan Hamas, yayin da a gefe guda jiragen yaƙin Isra'ila suka ci gaba da ruwan bama-bamai a sassan zirin na Gaza. Sai dai ƙara yawan hararen da Isra'ila ta yi musamman arewacin yankin na Gaza bai hana mayaƙan Hamas har ba tarin makaman roka zuwa kan birnin Tel Aviv ba a baya-bayan nan. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya fito fili karara inda ya kare sabuwar dokar da ke fayyace makomar 'yanci rana a ƙasar wadda ke shan suka saboda tsauraran matakan da ke cikinta. A wani ɓangaren kuma Macron na shan suka sanadiyar goyon bayan da 'yan wato goyon bayan da ya samu daga 'yan majalisa masu tsatsauran ra'ayi na jam'iyyar Marine Le Pen da kafin amincewa da dokar kenan. Ga abin da shugaban na Faransa ke cewa game da wannan al'amari.
Je la respecte. J'ai aussi beaucoup de respect pour tous les députés.
Ina mutunta ilahirin 'yan majalisar da suka fito daga ɓangaren masu rinjaye saboda yadda suka amince da wannan doka. Na yi imanin cewa sun kaɗa ƙuri'ar amincewa da dokar ce saboda sun tabbatar tana da amfani ga ƙasa. Wannan doka ce da za ta kasance garkuwar da muka jima muna ƙoƙarin samarwa ƙasarmu. Ya kamata a sani cewa idan kana jagoranci, to ya zama wajibi ka kasance mai hangen nesa. Muna alfahari da wannan doka, kuma sam babu wani abin cece-kuce a game da ita. Ya kamata a warware wa jama'a da kuma kawar da shakku a game da bayanan da ba na gaskiya ba ne da ake dangantawa da wannan doka. Abubuwan da ke cikinta, duk da cewa akwai waɗanda ba su yarda da su ba, amma ni na yarda da cewar al'ummarmu na buƙatar hakan.
De dire que nos compatriotes attendaient cette loi.
Fassarar kalaman shugaban Faransa Emmanuel Macron kenan. To mahukunta a ƙasar China sun bayyana cewa a yanzu haka sun dukufa haikan wajen ganin sun samar wa waɗanda mummunar girgizar ƙasa ta shafa a yankin Gansu matsuguni saboda kuɓutar da su daga matsalar tsananin sanyin da ya addabe su. Nasir Sani na ɗauke da cigaban labarin.
Girgizar ƙasar wadda ta afku da tsakar daren ranar Litinin a kan iyakar arewa maso yammacin Gansu da lardin Qinghai ta kashe akalla mutane 135. A halin yanzu dai jami'ai na kan aiki babu kama hannun yaro domin cimma bukatun jama'a a kan lokaci ta yadda ba za su fuskanci wata matsala da tsananin sanyi da ake yi ba, kamar yadda Ju Yangfeng, jami'in gundumar Jishinshan ta Gansu, ya shaidawa kamfanin dillancin labaran Faransa AFP. Tsananin sanyi da aka fuskanta a watan Disamba da muke ciki ya jefa al'ummar yankin Gansu cikin mawuyacin hali, musamman bayan faruwar girgizar ƙasar. Dama dai tsananin sanyi ya sanya hukumomi a ƙasar ta China shelar ganin al'ummar ƙasar sun yi taka tsantsan Musamman da girgizar ƙasa ta tagayyara mutanen yankin Gansu.
To an gaishe da Nasiru Sani. To yanzu kuma sai labarin wasanni tare da dai Nasiru Sanan. Ɗazu ka kai mu Gansu, yanzu kuma ina za ka kai mu?
To, na yi tsallake.
To ina ka je?
Labarin tattalin arziki na taho da shi.
Yawwa to.
To yanzu na kai mu Turkiya. Inda wato a ƙasar zuba jarin ƙasashen waje zai haɓaka a shekara mai zuwa a cewar kamfanin JP Morgan. Stephen Weller na JP Morgan ya yi hasashen sake samun haɓakar masu zuba jari daga ƙasashen waje a ƙasar ta Turkiya, inda yake bayyana manufofin kuɗi da aka wato aka ɗabbaga bayan zaɓen watan Mayu a matsayin muhimmin gimshiki da zai samar da hakan kenan. Manufofin kuɗi na Turkiyya dai za su janyo zuwan ƙarin masu zuba jari daga ƙasashen waje a shekara ta 2024 a cewar daraktan na kamfanin na JP Morgan. To idan muka koma Ghana kuma, ci gaban tattalin arzikin ƙasar ya ragu zuwa wato kashi 2 a cikin rubu'i na uku na shekara ta 2023.
Dama ta daɗe tana fama da kuma bayan tattalin arziki.
To kuma yanzu sai Allah dai ya ceto mu gaba ɗaya. Ƙasar ta Afirka ta Yamma na fama da matsalar tattalin arziki ne mai muni a cikin shekaru da suka wuce, inda kuɗin CD ya yi rauni sosai da kuma hauhawar farashi da aka fuskanta a faɗin ƙasar. To ka ji fa.
Wannan ya sa ka tuna mun da wani yunƙuri da wasu masu fafutuka ke yi na ganin cewa an kafa hukumomi waɗanda suke tantance ƙasashen da suka cancanci a basu rancen kuɗaɗe ko tallafi sassauƙa, domin suna ganin waɗancan hukumomi na ƙasa da ƙasa da suke bayarwa kamar ba sa yi wa ƙasashen nahiyar Afirka adalci da aka kwatanta da sauran manyan ƙasashe da suke hulɗa da su.
Allah ya sa su yi sassauci a wannan
karan. To har yanzu dai mun ji shiru, ba a san inda maganar ta kwana ba.
To Allah ya kawo mana Haka ne.
Kila sai a sabuwar shekara.
To idan muka koma wato Najeriya kuma, kamfanin zirga-zirgar jiragen sama na United Nigeria Airlines zai fara gudanar da ayyukansa daga Kano zuwa kudu maso gabashin ƙasar a daidai lokacin da ake shirin bukukuwan shagulgulan Kirsimeti da na sabuwar shekara.
Bayan yau ke.
Yawwa. Shugaban kamfanin Farfesa Obiora Okonkwo, wadda ya bayyana wannan tagomashi, ya ce hakan babu shakku zai samar da sassaucin kai komo ga matafiya a faɗin ƙasar.
Akwai farashi mai rahusa kenan.
Eh to, da ai tun da ka ji haka, kamfanin ya yi wannan ƙoƙari ne da ya sakamakon wani kira da mai martaba sarkin Kano Aminu Ado Bayero ya yi ga kamfanin na ganin cewa kamfanin ya taka rawar gani wajen ceto talakawan ƙasar daga wannan hali da suka kasance. To sai kuma jihar Borno, inda gwamnatin jihar wato gwamnan jihar ya bayyana shirinsa na ɗaukar ƙwararrun likitoci da za su riƙa duba tsofaffi a lokacin asibitocin jihar. Kwamishinan lafiya na jihar ce wato na jihar ne Farfesa Baba Malam Gana ya bayyana wannan bayani a shirin wato na shirin gwamnatin jihar kenan, a yayin da yake bayani game da buɗe wani sabon sashi na musamman a asibitin koyarwa na jami'ar ta Borno. To kaga wannan tsari da ya ɗauka, to fatan da za mu yi 'yan Najeriya, Allah ya sa sauran sassa su masu yi koyi da wannan.
Ɗauka ba.
Saboda dattawa dai ko in ce masu shekaru da dama, in ka duba za ga cewa yau laulayi ne, gobe laulayi, kamar mai tsohon ciki ko in ce mai sabon ciki. To sai garin Ebonyi, inda kamfanin dalancin labaran Najeriya har ila yau muna can nan kenan ya wallafa wani labari da ke cewa cire kuɗi a wurin masu harkar POS ɗin tsakanin 1,000 zuwa 5,000 yanzu haka ya koma naira 200, saɓanin da ake karɓar naira 100 kawai.
Naira 100, to da ɗan sauƙi, domin ka san a wasu yankunan akwai inda ma ake karɓar 300 a
Eh to yayin wannan dai ya nuna cewa kuma daga 10,000 zuwa sama ya fara 300 ne zuwa sama, sai ya kuɗi ya shagali.
daga Tana ana nan dai.
Na'am. To masu POS a garin Abakaliki na jihar Ebonyi sun bayyana damuwarsu kan ƙarancin naira a halin yanzu, inda dai kasancewa abin da ake kokawa kenan dai a ƙasar, inda suka yi kira ga babban bankin Najeriya CBN kenan da fa ya sanya baki wajen ceto kasuwancinsu ko kuma irin hada-hadarsu daga durƙushewa.
Wai dan ma a baya bayan nan waɗannan ƙananan bankunan wanda ake amfani da su wajen transfer kuɗaɗe ba sa ɓata lokaci, sun sauƙaƙa al'amura. To Malam Nasir, saboda lokaci bari mu dakatar da
kai. To sanda aiki.
RFI.
To.
Yanzu kuma lokaci yayi da za mu je ga shirin ra'ayoyin ku masu sauraro.
Masu sauraron sashin Hausa na gidan Rediyon Faransa International, barkanku da wannan lokaci. Nasiruddin Muhammad ke farin cikin sake saduwa da ku cikin wani sabon shirin ra'ayoyin ku masu saurare. Kamar yadda kuka ji a cikin labaran namu, takunkumin karya tattalin arziki da ƙungiyar ECOWAS ta kakaba wa jamhuriyar Nijar biyo bayan juyin mulkin da aka yi na ci gaba da haifar da illoli daban-daban ga al'umma, ciki har da ɓangaren kiwon lafiya. Wannan shine maudu'in da muka baku damar tofa albarkacin bakinku a kai. Za mu fara da malami na farko, wanda zai fara da gabatar da sunansa. Kada a sha'afa, ana tare da sashin Hausa na gidan Rediyon Faransa International cikin shirin ra'ayoyin ku masu sauraro. Hakanan mai sauraro, kai ma za a iya damawa da kai ta hanyar bayyana ra'ayoyinka ta shafinmu na Facebook ko ta manhajarmu ta WhatsApp kan lamba kamar haka: +2347066356641. Sai kuma malami na gaba.
Sashen Hausa Radio France International. Sunana Rabiu Nuhu na Bukka daga karamar hukumar Bakori da ke jihar Katsina a tarayyar Najeriya. Muna godiya da irin damar da kuke ba mu muna faɗin albarkacin bakin mu a dukkanin shirye-shiryen ku na yau da kullum. Hakika dangane da takunkuma da aka sanya ma jamhuriyar Nijar sakamakon juyin mulki da sojoji suka yi, to gaskiya wannan takunkumin samsam baya aiki akan ainihin su sojojin masu riƙe da madafun ikon. Domin kawai an sanya shi ne yana karewa akan ainihin talakawan ƙasar. Don haka muna kira ga ita ainihin ƙungiyar ECOWAS, ya kamata a ce ta sauya salon wannan takunkumi da ta sanya ma waɗannan sojoji, domin idan har ana so ne a takura su, ai an san hanyoyin da za a bi a takura su domin ganin sun miƙa mulkin nan ga farar hula. Amma matuƙar dai aka sa ci gaba da sanya wannan takunkuma, to babu wani tasirin da yake a wurin su, domin suna ci gaba da ainihin mulkin su yadda ya kamata. Su kuma talakawan ƙasa suna fama da ainihin matsalolin rayuwa da tsadar hauhawar farashin kayayyaki. Don haka muna kira ga shugabannin ECOWAS su taimaka su yi wa Allah su cire waɗannan takunkuma domin taimako waɗannan bayan Allah. Rabiu Nuhu na Buka daga karamar hukumar Bakori, ku tashi lafiya, Radio France International. Sashen Hausa Radio France International. Sunana Rabiu Nuhu na Bukka daga karamar hukumar Bakori da ke jihar Katsina a tarayyar Najeriya. Muna godiya da irin damar da kuke ba mu muna faɗin albarkacin bakin mu a dukkanin shirye-shiryen ku na yau da kullum. Hakika dangane da takunkuma da aka sanya ma jamhuriyar Nijar sakamakon juyin mulki da sojoji suka yi, to gaskiya wannan takunkumin samsam baya aiki akan ainihin su sojojin masu riƙe da madafun ikon. Domin kawai an sanya shi ne yana karewa akan ainihin talakawan ƙasar. Don haka muna kira ga ita ainihin ƙungiyar ECOWAS, ya kamata a ce ta sauya salon wannan takunkumi da ta sanya ma waɗannan sojoji, domin idan har ana so ne a takura su, ai an san hanyoyin da za a bi a takura su domin ganin sun miƙa mulkin nan ga farar hula. Amma matuƙar dai aka sa ci gaba da sanya wannan takunkuma, to babu wani tasirin da yake a wurin su, domin suna ci gaba da ainihin mulkin su yadda ya kamata. Su kuma talakawan ƙasa suna fama da ainihin matsalolin rayuwa da tsadar hauhawar farashin kayayyaki. Don haka muna kira ga shugabannin ECOWAS su taimaka su yi wa Allah su cire waɗannan takunkuma domin taimako waɗannan bayan Allah. Rabiu Nuhu na Buka daga karamar hukumar Bakori, ku tashi lafiya, Radio France International.
Assalamu alaikum gidan rediyon Faransa mai tarin albarka, zanjina ta musamman gare ku a kan wannan maudu'i da kuka ba mu tattauna a kai na ECOWAS da ta kakaba ma Nijar takunkumai. To idan ka diba a hakikanin gaskiya, babu wani dalili wanda zai sa a kakaba muna wannan takunkumai illa dai kawai Faransa ta shiga ciki ta yi ruwa da tsaki. To sannan su kuma shugabannin ECOWAS mutane na waɗanda suke da biyayya da ƙasashen yamma. Ba wani dalili illa dalilin kawai shine Nijar ta ce Faransa ta bar mata gidanta. Shi kaɗai ne dalilin da yasa aka kaba. Ai ba Nijar kaɗai an kai juyin mulki ba, ba ƙasashe na annan ba, wace ƙasa an ka tsawwala ma kamar yadda an ka tsawwala ma Nijar.
Sashin Hausa Radio France International RFI mai albarka, ɗaya daga cikin ƙungiyar muryar talaka ƙaramar hukumar Jakuskon jihar Yoban, Najeriya. A gaskiya ta ƙaƙaba wa Nijar wannan abu ba wai shugabannin da suka yi juyin mulki ba. Saboda haka ya kamata a ce muna kira ga ECOWAS da dukkan wani mai magana a ji da ya kamata a ce ya yi magana an saki wa Nijar wani ɓangare su ma su more rayuwa. Domin su ba wannan ba wai laifin su ba ne ba fa, laifin wasu ne daga cikin shugabannin su, ba wai laifin su ba ne ba. Kuma ECOWAS ta zo ta kakaba musu takunkumi har ma da ya kai ya kawo magani ma suna rasawa. Gaskiya ya kamata a ce an saki wannan abun kuma a buɗe bodojin su a sake su, shine kawai zai kawo maslaha. Na gode, ku tashi lafiya. Mai magana Prince Abdulmalik Alkatanganawi, ɗaya daga cikin ƙungiyar muryar talaka, ƙaramar hukumar Jakuskon jihar Yoban, Najeriya.
Assalamu alaikum Radio France, mai magana Bilyamina Agwar Maji daga karamar hukumar Ningi a jihar Bauchi. To ko shakka babu wannan takunkumi da ƙungiyar ECOWAS ta kakaba wa ƙasar Nijar, wadda hakan ya haifar da matsaloli musamman a ɓangaren kiwon lafiya. Hakika wannan abun turne da Allah wadai. Muna kira ga ƙungiyar ECOWAS da sauran kungiyoyi da kuma masu hannu da shuni da masu faɗa aji da su sanya baki, ko in ce su gaggauta kawo ƙarshen wannan takunkumi da ƙungiyar ECOWAS ta kakabawa jamhuriyar Nijar. Daga ƙarshe dai muke addu'ar Allah ya kawo mana shugabanni masu adalci ba masu kishin kansu ba. Na gode Radio France, mai magana Bilamina Agwar Maji daga karamar hukumar Ningi a jihar Bauchi. Ku tashi lafiya.
Assalamu alaikum gidan radiyon Faransa. Mai magana Asumana Abubakar Bahari mutunan tabo take bayan tsanna. To dangance da wannan maudu'i, ita ƙungiyar yawo ba ita ta takume Nijar ba. Ƙungiyar yawo domin dokoki na gare ta, in ka shiga mulkin soji ka takume kanka da kanka. To mutanen Nijar su suka takume kansu da kansu. Domin saboda sojoji sun yi juyin mulki kuma suka zo suka yi ma abin faɗuwar ƙuda ƙasari, ko in ce suka yi abin nan da Bahaushe ka cewa shiga cikin ramin zuma ba tare da jinyar wuta ba. To duk wani abu da za shi samun mutanen Nijar, ko matsalar abinci za ko matsalar magunguna, wasu daga cikin mutanen Nijar na da wannan laihi. To da su suka zo suka rungumi soji ba tare da sun san abin da ta ƙunsa ba. Sai an ji.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, sashen Hausa na gidan Rediyon France International. Suna na haɗabi mai kwamfuta mai yama daga jihar Kebbi a Najeriya. To alhamdulillahi, a yau ina son ya tsokaci dangance da wannan takunkumi da ƙungiyar ECOWAS ta kakaba jamhuriyar Nijar, wanda sanadiyar haka suka rasa wutar lantarki, suka rasa shigowa da abinci wadatacce a faɗin ƙasar da taki da dai sauransu. To saboda haka ina kira ga ƙungiyar ECOWAS, duk abin da mutum ke yi hirin ƙasa yana duban bakin gatari, duba da irin yadda al'ummar ƙasa ke ci gaba da zama cikin wani mawuyacin hali. Saboda haka muna kira ga ƙungiyar ECOWAS da ta yi wa Allah da manzonsa ta buɗe wannan ƙofa ta samun dama ga al'ummar ƙasa su samu sauƙin rayuwa. A ƙarshe ina addu'ar Allah ya kawo mana zaman lafiya a ƙasashenmu na lahiyar Afirka da ma duniya baki ɗaya. Suna na haɗa da mai kwamfuta mai yama daga jihar Kebbi a Najeriya.
Radio Faransa, ni ne Reverend Muhammad Abubakar Bida Bidi Dutsen Wai kuma Local Government Kaduna State Nigeria. Wannan maurin da kuka ba mu na juyin mulki na kasan Niger wanda ƙasashen Afirka da sauran kungiyoyi suka sami takunkumi. Wannan takunkumi ta sa musu illa ƙwarai da gaske, amma dukan mu dai laifin talakawan ne. Sojoji sojojin mulki, mu talakawa mun goyi baya. Kaga dole an sa to a sojoji takunkumi, dole ne kuma mu talakawa abin ya shafe mu. Saboda haka sai dai mu talakawan Niger mu bai sojojin Niger shawara, sun ba faran fula wannan mulki, sa'an nan su saki shugaba Bazoum domin ya koma gida. Na gode Radio Faransa, Reverend Muhammad Abubakar Bida Bidi Dutsen Wai Kuba Local Government Kaduna State Nigeria. Na gode.
Assalamu alaikum sashen Hausa na Radio Faransa mai albarka, mai magana Umar Fifa, sabon garin Kauran Namo da jihar Zamfara. To hakika takunkumin da ECOWAS ta kakaba wa jamhuriyar Nijar, ba mu taba shiga wani hali na kaduwa da kuma tashin hankalin jin labarin halin da talakawan Nijar suke ciki ba sai kamar wannan lokaci da aka ce kiwon ko kuma harkokin lafiya suna taɓarɓarewa. Hakika duk abin da ya shafi lafiya to abin a yi ƙoƙarin a kawar da shi ne. Hakika ita lafiya ba a bar wasa ba ce. Don haka muna kira ga ƙungiyar ECOWAS da kuma shi shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu, shugaban ƙungiyar, cewa su dibi yiwuwar janye takunkumin ta ɓangaren da ya shafi magunguna da kuma ba da jinƙai da tallafi wa talakawan jamhuriyar Nijar, amma duka wani ɓangare da ba shi ba to ana iya ɗaukar matakai a rufe. Amma gaskiya ya kamata a dubi yiwuwar janye tallafin da takunkumin da ke ba da tallafin abin da ya shafi lafiya da kuma abinci. Ku tashi lafiya. Magana Umar Fifa, sabon garin Ƙauren Namur Jihar.
Assalamu alaikum Radio Faransa mai albarka. Sunana Amar Soja dan Nijar, ni mutumin tsamkaka ne cikin jihar Zinder, amma yanzu ina Travelers capital din Libya. Mun gode da wanga maudu'i ne da kun ka ba mu a game da wanga takunkumai da ƙungiyar ECOWAS ko sai da yawo ta kakaba ma ƙasar mu jamhuriyar Nijar. To wannan takunkumai ne na rashin imani kawai, tunda sun sa duk sun ɗora wasu ka'idodi wanda shugabanmu Janar Abdulrahman Tchiani sun sa sun kama ka'idodi kuma sun ce sai an bi. To an cika ka'idodin kuma sun ƙi su janye. To mu ga ECOWAS ko sai da yawo duk wasu takunkuman da za su sama jamhuriyar Nijar ba wani ba zai yi tasiri a 'yan ƙasar mu na jamhuriyar Nijar ba. Kuma insha Allah wannan takunkumai Allah zai kawo ƙarshen shi. Duk wanda yake tare da Allah ai ba zai yi kumya ba insha Allah. Kuma wannan takunkumai ba mu kaɗai ba ka fara sa. Mali an sa musu, kuma su da kansu da suka ga ƙasar su tana ci gaba suka zo suka janye musu wannan takunkuma. To mu kanmu mu jamhuriyar Nijar insha Allah lokaci yana yi takunkuma wannan za a hudda shi insha Allah. Baki ra'ayina kenan, ku tashi lafiya.
Assalamu alaikum Radio France International. Kuna magana da Hashim Tsamama, amma wannan kira ni a kiran kuna daga nan garin Tansile a Bala Filinge, Jihar Tillaberi a Jamhuriyar Nijar. To lalle dangance da mutanen Nijar yanzu sun koma ƙetara a wasu ƙasashe na daban suna neman magani saboda rashin ƙarancin abin saboda ƙarancin magani a cikin ƙasa. To lalle wannan ya danganci wani mugunta da ECOWAS sun ka lakkaɗa ma Nijar ita, kuma wannan ita muguntar da tare da haɗin bakin Faransa, sanadiyyar da Faransa ta ji takaicin na an kore ta daga cikin wannan ƙasar. To shi yasa duk komi sun ka kame shi, babu abin da ke shigowa. To ai kudeta nawa an ka taɓa yi a nan Nijar? Kudeta fudu an kai, soja guda ɗaya ne fa an kai ma kudeta fa ciki, duk fararen hula na. To wanne takunkum yayi ƙarfi yayi tasiri kama da irin wannan? Kuna magana da Hashimi daga nan Tsamama.
Assalamu alaikum gidan rediyon Faransa. Mai magana Ibrahim mai wankin hula a garin Maigode a Kimba, jihar Niger. Wannan al'amarin takunkumi da suke kagabawa ainihin jamhuriyar Nijar, abin da kwata-kwata bai kamata ba kuma bai dace ma a hakan ba. Kuma za mu ɗauke shi da cewa zalunci ne. Kula da cewa su shugabannin ma Afirka sai abin da turawan yammacin duniya suke tsara musu shi ne wanda suke bi. To kuma su kula da cewa abin da turawan suke tsara mana abu ne wanda zai haddasa mana fitina a ƙasashenmu na Afirka, su kuma su samu damar da za su riƙa yin cinikin makamai, kuma su samu damar da za su ƙara kwashe mana dukiyoyin da ke ƙasashenmu na Afirka. To yana da kyau a ce ainihin su shugabanninmu na Afirka su kula su gane da cewa waɗannan mutanen ba hau masoyanmu ba ne, maƙiyanmu ne. Muna fatan Allah ya kawo mu jamhuriyar Nijar mafita game da dukkan al'amarin rayuwa da na ci gabanta. Ibrahim mai wankin hula a garin Maigodi a Kimba, jihar Niger.
Mai magana Abubakar Kawu Girgir. To babu shakka wannan takunkumai da ƙungiyar ECOWAS ta ƙaƙaba wa jamhuriyar Nijar yana matuƙar taɓa al'ummar ƙasar, musamman ma talakawa. Kuma babu shakka wannan ba ƙaramin abin damuwa ba ne ƙwarai da gaske, ganin yadda al'umma ke fama da rashin magunguna, wanda kuma rashin magunguna da abinci ba ƙaramar masifa ba ce a cikin al'umma. Muna fatan sojojin da ke riƙe da mulkin jamhuriyar Nijar za su hau teburin sulhu da wannan ƙungiya domin a yi abin da ya dace a kuma lokacin da ya dace, ganin cewa su kansu da suka karɓi mulkin al'umma ne za su mulka. To duk lokacin da aka ce ba al'umma ba maganan mulki, to al'umma suna cikin halin tagayyara, rashin abinci, rashin magunguna, ta ya za a yi mulki ya gudana yadda ya kamata? Muna fatan a samu maslaha, Allah ya kawo daidaito al'ummar jamhuriyar Nijar, Allah ya kawo maku mafita ta alkhairi. Na gode Radio Faransa International, ku tashi lafiya.
Assalamu alaikum sashi Hausa na gidan rediyon Faransa. Sunana Zaki So Dangi Zomawa, karamar hukumar mulkin Tambuwal da ke jihar Sokoto. A to dama mun san za a rina. Dama kira-kira da muke yi ga ita ƙungiyar ECOWAS sun da lakaɗa ma ita ƙasar Nijar takunkumi. Mun san cewa ta yi wannan ne ba wai zai shahi sojojin da ne jin mulki ba, a zai shahi talakawan ƙasar Nijar. Ba don komi ba saboda duk wata tsadar rayuwa da an ka shiga ko kuma wani maci da an ka shiga, to ga talakawa zai zo ya ƙare, ba wai ga sojojin da ne juyin mulki ba. Don hakan ga dai ga abin da muke magana yanzu, wannan tsadar magani da ke faruwa a ƙasar Nijar ɓangaren kiwon lahiya, ko ga falon sojojin da na yi juyin mulki ba zai shiga ba, balantana ma ya shiga gidajensu. Don hakan ga dai har yau dai kan talakawa ne zai ƙare, kuma dama mun san abin da zai faru kenan. Shi yasa muke kira ga ita wannan ƙungiya ta ECOWAS da don Allah ta yi ƙoƙari ta jaye wannan takunkumi da ta saka ma ƙasar Nijar, ba wai don ga sojojin ba, a'a, saboda ta dubi yanayin da talakawan ƙasar Nijar na shiga.
To madalla, da haka muka kawo ƙarshen shirin a yau, a madadin duk wanda kuka ji muryoyinsu a cikin shirin, da ma sauran abokan aiki a nan sashin Hausa na gidan Rediyon Faransa International, musamman injiniyan mu a yau, Tunde Useni da ya haɗa mana wannan shiri. Ni, Nasiruddin Muhammad da na shirya na kuma gabatar, ke cewa mu kasance lafiya.
To an gaishe da Muhammad Nasiruddin, yanzu kuma za mu je ga maimaicin kanin labaran duniyar kafin mu karkare. An ji cewa a Najeriya bayanai na nuni da cewar tun a jiya Laraba matafiya a wasu yankunan ƙasar suka fara shiga jirgin ƙasa kyauta saboda zuwa bukukuwan Kirsimeti da na sabuwar shekara, kamar dai yadda shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya alkawari, yayin da kuma waɗanda ke shirin shiga motoci ke jiran fara amfani da tsarin. Shugaban mulkin sojin ƙasar Gini Kanal Mamadi Doumbouya ya ayyana zaman makoki na tsawon kwanaki 3 dangane da ibtila'in gobarar da ta kashe mutane 18 tare da jikkatar wasu kusan 100 baya ga dukiya mai tarin yawa da ta barnata. A ƙasar Mali kuwa an ji cewa mayaƙan 'yan aware na Azbinawa sun yi wa arewacin ƙasar ƙawanya tare da datse shi daga sauran yankunan ƙasar. Yankin da a makonnin baya-bayan nan rundunar sojin ƙasar ta Mali ta yi iƙirarin samun gagarumar nasara kan mayaƙan 'yan awaren. Kazalika an ji cewa sojin Isra'ila sun sake baiwa ƙarin dubban Falasɗinawa umarnin barin wasu sassan zirin Gaza a daidai lokacin da wakilan gwamnatin Isra'ilar da na Hamas da kuma masu shiga tsakani ke tattaunawar neman ƙulla sabuwar yarjejeniya ta tsagaita wuta. To a madadin abokan aiki na da sauran waɗanda aka ji muryoyinsu, musamman jagoran shirin Abdulkarim Ibrahim Shikal, sai Tunde Usaini da ya sarrafa na'ura. Nura Ado Suleiman na jagoranci karanto labaran duniyar daga nan sashen.